Ni dai wannan shine yi na na uku gaskiya.
Eh, na bayan wace unguwa da wace unguwa aka shiga?
Unguwar da muka je na bayan shine a bypass ne can ƙasa. Bypass ɗin Ɗorayi. A nan muka je.
To dama kuna da gidan da za ku je ko sai kun fita kuke duba gidan?
A'a, sai mun fita yawon muke gani.
Wane irin gidan kuke shiga?
Duk dubawa dai muke yi, kowanne ne dai wanda muka gani ba zai gagare mu ba sai mu shiga.
Na farkon shi ne a ƙofar kan aka ɗauko shi.
Za a gane gidan shi ba.
Ok, na farkon? Na farko.
To wata ran kai aikin ma wata ran ba kai ba. To shine dai sai na ce mai kaga akwai wani gida ma da mashin, dan Allah ko ka ma iya aikin? Sai ya ce min ai ya taɓa yi so ɗaya. Sai na ce to mu je dan Allah ko za ka bari da daddare ma je. Haka dai muka yi exchange number da shi, dama ina da number shi, sai na kira shi sai muka zo da daddaren. Muna zuwa daman ƙofar gidan a buɗe take, sai muka buɗe muka ɗauko shi.
Su sai dai su yi cinikinsu, abin da suka samu sai su fitar da ni.
An tashi fitar da kai kamar ana fitar da kai kamar yaya?
Irin 10,000, 15,000.
Ya kake da kuɗin?
To yau ina amfani da su da rayuwa.
Laifin siyan baburin sata.
Guda nawa ka siya?
Guda biyu.
A faɗar ka kenan, a wurin wadawa?
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda na jihar Kano. Wannan babura da kuke gani, akwai waɗansu da muka kama waɗanda ake zargin ɓarayin babura ne da kuma waɗanda suke siyar musu. Mun samu mutane tara a syndicate gungun na ɓarayin, sannan kuma mun samu mutane guda biyu wanda suke kai musu baburan sata. Sukan yi amfani da hanyoyi daban-daban, musamman shiga gidajen mutane da kuma satar baburan ko kuma wanda aka ajiye akan titi. A musamman a unguwar kamar Ƙofar Waika yadda suka faɗa, Sabon Titi da sauransu. To an samu waɗannan baburan gaba ɗaya guda 10 aka samu, amma guda biyu an samu masu. To za mu nuna muku waɗannan da suka rage a nan wajen 'yan sanda guda takwas, ko Allah zai sa masu su su gani. Da wanda ya gane nasa to sai ya zo nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Sannan kuma duk wanda ya gane babur ɗinsa zai iya kiran wannan lambar domin ya zo inda wajen waɗanda suke binciken domin ya sanar a duba ko da nasa a ciki. Wannan lamba ita ce 07030097591, wato 07030097591. To za a iya kira domin a yi bibiye su a zo wurin masu binciken. Ga dai baburan zan haska ɗaya bayan ɗaya. Wannan ga Boxer gashi nan, adda wata lamba a nan, ina gabe ita in ya ganan zai iya ganewa. Gashi nan wani kala ga ta nan. Yawwa, zan gama nuna muku gaban sai kuma a je bayan. Ga wani shi ma gashi nan, ya suna wannan babur ne? Gashi nan da hoton Apple, eh, Hyundai ko rubutun kamar irin na 'yan China ne. Ga wani ma, ya suna wannan? Hajo ne ko UD ko Haju? To UD gashi. Ga wani ma ga nan dai kawai, inda mai shi ya gani kawai kira nan nan da faɗa, ko ya zo hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, sashen hulɗa da jama'a, ofis ɗin PPRO kenan, domin a kawo ka inda suke ka duba. To ga dai sunan, ga wani lefan ɗin nan ma, ga kuma wannan Vespa ne ko? Yawa, eh, ladies kai, ladies Suzuki. Yawa, ga sunan. Duk wanda ya gane nasa sai ya kira lambar da na baku domin a zo wurin masu binciken a bibiya, ko kuma a kirawo wato a lambar wayar da na faɗa. Waɗannan su ne baburan ta baya kowanne. Wannan gashi ba lamba na farkon, wannan ga lamba nan, ko ta sace ko canja aka dai a duba da kyau. Ga wannan shaida, ina game ita in ya ga wannan zai iya ganewa. Ba fa gaba gadi za a zo ba, an tayi a taho da takardun domin a tantance, domin a bincika a tabbatar da cewa na mutum ne kuma a bashi kayansa. Wasu za su iya ganewa da abin zama ɗin gashi nan, da yake yawanci ba a daɗe da satansu ba. Su ma guda biyun fa mun yi bibiya ne inda suka sato ɗin, muka nemo masu gidan da aka ɗauko ɗin, suka tabbatar da kuma nasu ne, wanda ma ga su can an samu nasu wato daga Ƙofar Waika. To wannan duk gasu nan. To Allah ya ba da sa'a, muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci. Jama'a, assalamu alaikum. Da girma kwamishinan 'yan sanda CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya ce a ci gaba da jan hankalin al'umma fa ana kula, kada muna wasa da dukiyar mu. Mafi yawancin yaran nan 'yan unguwa ne suke jawo su, su nuna musu gidaje kuma a je a sato wannan babura din. Saboda haka sai mun kula, musamman mun ga bakin fuska suna sintiri a unguwa, to dole fa sai an sa ido. Assalamu alaikum.
Me sunanka?
Kabiru Kabiru Musa.
Shekarunka nawa?
22.
A wani unguwa kake da zama?
A Rijiyar Lemo.
Me da me kake sha na kayan maye?
Ba na shan komai.
Haba.
Allah.
To Ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kamo ka?
Babur na sata.
Babura guda nawa?
Guda biyu.
To ba mu labarin yadda kai satar, a ina ka je ka ɗauko, ba mu labari tiriyan tiriyan.
A can wajen sabon titi ne. A nan muka je wata unguwa da daddare. Da muka je sai na haura wani gida na ga sakata ce, sai muka buɗe ni da abokin aikina sai muka ɗauko.
Ina abokin aikin naka?
Gashi nan.
Ya sunanka? Ya sunansa?
Muhammad Abdullahi.
Shi a wani unguwa yake?
A ƙofar Waika.
To ina jinka, sai aka yi daga nan.
Yawwa, da muka ɗauko shi sai aka karye kan babur ɗin. Sai muka tsinke wayar, sai muka.
Me sunanka?
Ibrahim Ibrahim.
Shekarunka nawa?
30.
A ina kake da zama?
Ƙarshen waya.
Ga ka a wajen 'yan sanda, laifin me kai?
Sayan baburin sata.
Guda nawa ne?
Guda uku.
To ba mu labari a wurin wa kake siya kuma ya kake da su?
Ni a wani ne yake kira na in na karɓa sai an je can tukunna ake cinikin.
To ta ka san na sata ne?
Ai kaga babur ba makulli, kai ma ai ka sani.
A ni ban sani ba.
Ok, ba
Ni a ina kuma kai, rufa mun asiri.
Ba makulli.
A jiki.
Eh.
Dama in sun zo suna gaya muku cewa na sata ne?
Eh to dama na sani eh.
Yaran ku ne ko kuwa?
A wallahi ni ma ni Awwal na sani ba su na sani ba.
Ya kai ka san su duk wayannan da To yanzu kai kana siyan babura a wurin su kamar nawa kake siya? Kowanne kala ka gaya min, kamar kowanne kala nawa kake siya?
A ai sai an je wajen su ciyaman ɗin, su ne ake yin ciniki da su.
Eh, ana siya kamar nawa na sata?
Eh, a wani za a gan shi ba da wuce irin wani ga an sai shi 100, ka san wasu tsofaffi ne haka, an fi samun tsofaffi 200, 250, ba sa wata ga duk tsofaffi ne wannan.
Nawa kake siyarwa?
Su sai dai su yi cinikin su, abin da suka samu sai su fitar da ni.
An tashi fitar da kai kamar ana fitar da kai kamar yaya?
Irin 10,000, 15,000.
Ya kake da kuɗin?
To kawai ina amfani da su da rayuwa.
Me sana'anka?
Waya nake sayarwa.
A ina?
A Farm Center.
To kai duk harkar waya bata ishe ka ba sai ka koma harkar siyan kayan sata?
To wallahi da insha Allah ba za
Wayoyi na sata ka sai kuma sun kai guda nawa?
A ba na sayan waya.
Ka san fa na sani an taba kawo ka ko?
Su ɗaya ne kuma shine mai wayan ma ya karɓa kayansa.
To kai wai ba za ka tuba ka daina wannan abu ba?
Daga wannan an tuba insha Allah.
Na?
An tuba kenan, Allah ba za a ƙara ba.
Yanzu ka yi shirin a kai ka kotu kenan?
Insha Allah, in Allah da ba za a ƙara ba. Allah
Ya yi kyau. Me sunanka?
Ahmad Aliyu.
Wane suna aka fi saninka da shi?
Suya.
Eh?
Suya.
Me kake suyawa?
A kwanan baya can na yi irin gashin kifin nan a bakin titi sai na ci wannan suna.
Ok, to. A shekarunka nawa?
Shekara ta 30.
A ina kake da zama?
Ina Court Road.
Me sana'anka?
Ina sai da kayan gwari ne haka a Na'ibawa.
Ga ka a wajen 'yan sanda, laifin me kai a kamo ka?
Laifin siyan baburin sata.
Guda nawa ka siya?
Guda biyu.
A faɗarka kenan, a wurin wadawa?
Kabiru da Abba.
Dama ka san na satan ne?
Na sani yallaɓai.
Ka sani?
Eh.
In ka siya ya kake da su?
Ibrahim ne nake kirawa in bashi sai ya je siyar a Gwarzo.
A Gwarzo?
Eh.
To kai akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Sosai ma ranka shi daɗe. Na yi nadama sosai.
An ce wai idan ba mai saye ba ɓarawo. Kai yanzu ya kake ji a ranka kenan tunda har ka sa ƙananan yara 'yan 18, 19 suna sata suna kawo maka?
Wallahi yallaɓai ba ni na sa su ba. Ni ma haka na gansu kuma tsautsayi azal da son zuciya ne ya ribace. Man Allah da ba zan ƙara ba.
A ba nan za ka faɗa ba sai dai a kotu ko? An taɓa kama ka?
A'a.
Allah ya kiyaye. Me sunanka?
Salisu Musa Ibrahim.
Shekarunka nawa?
19.
A ina kake da zama?
Ƙofar Waika.
To ga ka a ofis ɗin 'yan sanda, ba mu labari me ya kawo ka nan?
Labai satan mashin muka yi.
Da kai da wa?
Ni da Abba ne haka mun haɗa a filin bal. To dai haka muna rayuwar bal sai muka zama abokanai ma sosai. Haka ya zo unguwarmu ni ma in je unguwarsu. To dai sai wata rana ya zo unguwarmu, da ya zo unguwarmu ranar Talata ya zo unguwarmu, da ya zo unguwarmu sai haka ne ya ganni ba ni da kuɗi ne sai na ce wallahi ka gan nan ni ma ba ni da kuɗi yau wajen wata na 5 ma ban je kasuwa ba. Kuma damuna gashi ta zo ba na samun kuɗi ga baki ɗaya. Dama in kasuwa in damuna ta zo kasuwan ba a samun kuɗi sosai. Yau kai aiki Kafinta ne ni.
Wace kasuwa? To ina jin ka.
To wataran kai aikin ma wataran ba kai ba. To shine dai sai na ce mai kaga akwai wani gida ma da mashin, dan Allah ko ka ma iya aikin? Sai ya ce min ai ya taɓa yi so ɗaya. Sai na ce to mu je dan Allah ko za ka bari da daddare ma je. Haka dai muka yi exchange number da shi, dama ina da number shi, sai na kira shi, sai muka zo da daddaren. Muna zuwa daman ƙofar gidan a buɗe take, sai muka buɗe muka ɗauko shi.
Ina jin ka.
Sai muka tafi da shi. Muna tafiya mun zo mun zagaya ma unguwa haka muka tafi can, muna tafiya a mashin ɗin sai Allah ya sa wani ma'aikaci ya gan mu ya kama mu.
Ka kai shekara nawa kana satar babur na mutane?
Allah ya labai ban taɓa yi ba, wannan shine na farko.
Kai mala.
Wallahi Allah wannan shine karo na na farko.
Akwai wata nadama?
Wallahi Allah bai ina matuƙar nadama saboda ban taɓa abin da baka taɓa yi ba gashi an kama ka.
Wai yanzu laifin me kuka yi ne?
Satar babur.
Satar babur.
Eh.
Me matakin iliminka?
Allah bai Ban gama secondary school ba, ban kammala karatuna na islamiyya ba.
Na addini da na boko. A ina kake a islamiyyar?
Qul walau ji'tukum izu 11 da yake bi tawowa muke muna tafiya.
To yanzu misali a ce za a yanke maka hukuncin da ya kamata, wani hukunci kake so a yanke maka na wannan satar da kai?
Yallaɓai, yallaɓai duk abin da ya dace, amma yallaɓai ina neman alfarma.
Ai ba nan ake yanke hukunci ba, ina ne?
A kotu ne.
Eh to nan ka je ba sai ka alƙali magana ba?
To yallaɓai.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Me sunanka?
Suleiman Sani.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Gwarzo.
Gwarzo, me ya kawo ka Kano Bompai?
Na?
Me ya kawo ka Kano hedikwatar 'yan sanda Bompai?
Na zo an san babur ne a wajen wannan sata.
Ban gane ka zo yanzu laifi kai ko ba laifi kai ba?
Laifi ne.
Ba mu labarin kai a cikin laifin me kai?
A cikin laifin da na yi? Wani ya sai babur ɗin sata, na zo zan ansa na kai wa wani ma zai siya.
To kai wanne rawa kake taka? Duk bayanin za ka yi mana dalla dalla.
Rawar da na
Shi wannan bai da suna?
Ibrahim. Ya kira ni na zan kai wa Dina babur na sata. To da na zo ina zuwa sai Allah ya sa jami'an tsaro suka zo sai aka kama ni.
Ban gane za ka kai babur, kai kawai dan aiki ne?
Eh.
Ba mu labari, ka san na sata ne dama?
Eh, na sani.
Ya aka ka san na sata ne?
Abin da ya sa na san na sata ne, zan ga wani sa'in kuma kullum a murɗa haka. Shi ne gaskiya na san na sata ne.
To kai wanda rawa kake takawa a wannan abin da suke yi?
To ni dai kawai in na zo na ansa ban sani ya suke can cinikinsu ba kawai. In dai zan ansa zan kai ne zan tafiya ta aiki na.
Nawa ake baka?
Eh, 5,000 ko 10,000.
Daga ina kake karɓowa ka kai ina?
Na? Wani sa'in ko Garo ko kuma can Gwarzon.
Daga ina kake karɓowa?
Daga wani sa'in Garo zai kawo shi ko kuma ya wuce can Gwarzon sai in ansa sai in bashi.
Ka kai ina kai kuma?
Na in bashi shi wancan a Gwarzon yake shi ma.
Eh, amma shi baya zuwa ya karɓa da kansa.
Ya wani sa'in baya zuwa sai dai kira ni a waya ya ansa.
Kuma dama ka san cewa baburan na sata ne?
Tabbas na sani.
To kai me yasa kuma ka san na sata ne kake sa kanka a cikin wannan matsala?
Wallahi tallahi ranka ya daɗe, son zuciya ne da son abin duniya.
Ka tara kuɗi a kai nawa da ka fara wannan abu a tsakiya?
Wallahi babu abin da na tara.
Shekara ka nawa kana yi yana aika kana karɓuwa?
An ni ko shekara ban ba. Duka duka ma ba mota 5 ko 6 da shi ba ma ni.
Bayan wannan fa, bayan karɓar babur wannan me kuma yake sa kake yi?
Ba abin da nake yi.
A taƙaice gaskiya nake so gaya mu. Baburan nan da ake zuwa ka karɓo masa ka karɓo sun kai guda nawa?
Wallahi tallahi in ba wannan guda uku ba ko ɗaya ban ansa ba.
Nawa nawa aka baka a kowanne?
Ai na gaya maka wani 5,000 wani 10,000.
15,000 kenan.
Eh.
Kuma uku ka ce ai.
Eh, shi ne ce wani 5,000.
Eh, ka baɗe ka tuna ka gaya mun nawa ne kuɗin kowanne da ka karɓa, tunda a faɗar ka ce wai iya guda uku ne.
Wallahi haka ne.
Nawa kenan ka karɓa gaba ɗaya?
Guda uku.
Nawa kenan kuɗin nake so?
Ba su wuce 15,000 ba.
A ka ce wani 10,000 wani 5,000.
Wani 10,000 ai ba lalle in tuna in ce gabaki ɗaya ga.
Me kake yi da kuɗin?
Abin da nake da kuɗin kashewa kawai nake yi.
To kai akwai wata nadama da kake na wannan abun?
Ba ma ƙarama ba wallahi, idan yanzu mahaifiyata Allah ne kaɗai ya sa ni take ciki.
Wa ya sa ta halin da take ciki?
Ni ne.
Sana'a me kake?
Ni? Sana'a sai da ice nake wacce mahaifina yake yi.
Allah ya kiyaye. Me sunanka?
Mustapha Sule.
Shekarunka nawa?
19.
A ina kake da zama?
Gyaɗe-gyaɗe.
To ga ka a wajen 'yan sanda. Me kai aka kamo ka tsakaninka da Allah zaka gaya mu?
Satar mashin.
Allah?
Allah kuwa.
A ina aka sato?
An ƙofar Waika.
To ba mu labarin yadda aka yi.
So akwai wani yaron ɗan anguwan ne da shi aka haɗa baki aka je aka ɗauki kayan, amma Eh, ɗan anguwan ne yaron.
Ɗan unguwa kuma? Ya sunansa?
Sunusi.
Yana ina?
Gashi nan.
Shi ma ya zo hannu.
Shi ma ya zo hannu.
To ba mu labarin yadda kuka yi satar.
To ni dai gaskiya anguwan ba anguwan zuwa na ba ne ba. Katsam ranar da na shiga sai muka haɗu da shi a zaune, sai muka fara yin zance haka da shi, mana yi mana yi mana yi da shi, sai yake ce mun shi ba kwana biyu wallahi ba shi da kuɗi. Na ce to ni ma dukkan To dai gaskiya ban wani mun da taɓa yin bol da shi sau ɗaya a nan gun ya ɗauki sunana dai kawai muka fara mu'amala da shi, ka san abota.
Dama ka san shi a baya ne? A ina aka yi bal ɗin?
An yi bol ɗin ne a nan gyaɗe-gyaɗe muka buga ta, gyaɗe-gyaɗe.
To muna jin ka.
Yawwa, to anan dai ya ɗauki sunana sai na shiga anguwansu. Da na je anguwansu sai yake ce mun shi wallahi shi ba shi da kuɗi, yanzu bai sanya ba ya samu kuɗi ba. Nake cewa ni ma ban da kuɗin wallahi. Shi ne yake cewa akwai wani mashin a can gidan ba sa kullewa, a baranda yake haka a iji, ba sa kulle gidan. In an jima ya za a yi mu je mu ɗauke shi? Nace to babu damuwa, za mu je mu gaya ba mu gani. In Allah ya ba mu nasara shikenan, in ba mu ɗauka ba shikenan.
To ya aka yi da ya aka yi? An je an ɗauka ɗin?
An ɗauko shi ma mun fito mun tafi hanya, sai Allah ya bawa har ma mun tafi gun sai da shi, sai Allah ya bawa ma'aikata suka kama mu.
Ka yi satar babur ya kai guda nawa?
Wallahi sau biyu ne gaba ɗaya.
Ka yi shekara nawa kana yi?
Gaba ɗaya wallahi ban ma shekara ba oga.
To ba mu labarin wancan na farkon, a ina aka ɗauko?
Na farkon shi ne a ƙofar kan aka ɗauko shi.
Za ka gane gidan shi ba.
Ok, na farkon? Na farko gaskiya mun ɗauke shi ne gaskiya a hanya. Haka kamar an yi shi mutum ya je na aiki haka, kai maka mamaye shi muka gungure shi muka tafi da shi.
Ban gane kuka gungure shi ba.
Eh, ya ije a hanya kamar haka ya gangara gona yana aiki, sai muka mamaye shi.
A gona ma yake?
Sai muka ture shi, eh gaskiya ne.
Ka sace.
Gaskiya ne muka sace shi ba.
Kai da waye?
Ni da wani yaro ne Mustapha.
Ya aka yi da shi wancan ɗin?
Wancan an sai da shi gaskiya.
Yanzu me wannan mashin ɗin ya zo ko bai zo ba?
Wani wannan ya zo, ina ga amma washe kayan sama ina ga.
To kai ina mahaifinka?
Mahaifina yana gida.
Sana'ar me yake?
Shi gaskiya yana harka ne haka na kamar sai da kuka haka a kasuwa.
Kai kuma sana'ar me kake?
Ni ina harkan sai da waya ne a Farm Center.
Eh?
Ina harkan waya ne.
To kai duk wannan sana'a bata kai ka ba sai ka je sata?
To yalla bai, ka san dai san zuciya dai. Dai kan dai kawai mai ta addu'a dai kawai dai Allah dai yayi mana dai, dan wallahi ba san ta nake yi ba wallahi.
Eh?
Ba san ta gaskiya nake yi ba.
To yanzu gashi ka zo hannu, dama an ce wai rana nawa?
Rana dubu ta ɓarawo
Yanzu kai kai satar dubu na dubu kenan, wannan na dubun ne ka zo hannu?
Gaskiya ne yalla bai, ka san akwai wanda yake fara a ranar ma katsam dubun ta cika. A kama shi, wani kuma da ɗan jima yana yi.
Akwai wata nadama da kake ko wata nasiha ga 'yan uwanka matasa masu irin shekarunka masu san zuciya?
Wallahi tallahi oga, na yi nadama, kuma ni ko da wani yana shirin zai aikata irin wannan zan bai shawara akan halin da na shiga yau.
Ka san hukuncin ɓarawo a kotu?
Na san hukuncin ɓarawo.
Me hukuncinsa?
Ana ɗaure shi prison.
Da igiya ko da me?
Haka kawai za a ijiye shi kawai a bar shi kawai ta zaman shi kawai sai lokacin da Allah ya yanke masa kafin nan ya dawo.
Yanzu kai kana nufin ka shirya wannan zaman kenan?
To yalla bai, abin da Allah Ubangiji ya ya tsara mana ne ban sani ba.
To ai abin da to ai yanzu kotun za a kai ka ai.
To yalla bai.
Ka san da cewa an buɗe kotuna ta musamman saboda irin ku barayi?
Eh to yalla bai, gaskiya ban sani ba saboda abin da bai bi jikina ba gaskiya ba.
To satar ba ta bi jikinka ba.
Eh gaskiya.
Ba ta gama shiga ba.
Ba ta gama shiga.
To yanzu an ce misali a tambaye ka me dalilin shigar ka sata, me zaka ce?
Wallahi kawai yalla bai, san zuciya. San zuciya wallahi yalla bai kawai shine idan ya dinda ma ne kama ne kama ta alakanta.
Me mataki ilimin ka? Na addini da na boko.
Secondary school ne. Secondary school.
Ilimin addini fa?
Ya ga na kai izu 40 da wani abu.
Kai din?
In Allah ya yarda.
Karanto?
Na kai ya ayyuhal ladzina amanu inna kasira min Allah wa ruhban.
To kai yanzu misali kai amfani da ilimin naka ma kenan?
A'a Allah ba, ban yi amfani da ilimi na ba gaskiya wajen yin aikata wannan abu. Gaskiya ban yi ba kuma ban kawai a ciki ba gaskiya yalla bai.
Yana da kyau mutum ya sata?
Gaskiya ba shi da kyau.
Yanzu misali da a ce za a kai ka a yanke maka shari'a ta musulunci, me ya kamata a yi maka?
Za a yanke min hannu.
Wani a ciki?
Na dama za a yanke min.
Yanzu ka shirya rasa hannun daman kenan?
To yalla bai, tunda na riga kuma na din an kama ni kuma kun ga duk hukuncin da ya kamata a yi min ai shi ya kamata a yi min.
Ka shirya?
Yalla bai, dole dole na shirya yalla bai, na shirya.
Mu muke hukuncin ne?
Wannan yake yi.
Wa yake yi?
Alƙali.
Me sunanka?
Muhammad Abdullahi.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
A Ƙofar Ka.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kamo ka?
Satar babur ne aka kama ni.
Da kai da wa?
Da ni da abin nan Kabiru.
Ina Kabiru ne?
Gashi can.
To ba mu labari yadda aka yi satar.
Eh, mun je can wata unguwa ne game da abin nan Ɗorayi.
A nan muka je muna ɗan dudduba haka har muka samu muka ɗauko babur ɗin.
A ina ka ɗauko babur ɗin?
A can gaba da Ɗorayi ne, can wata unguwa ne, ban san unguwar ba dai gaskiya.
Ya aka yi da babur ɗin?
Eh, ɗauko shi muka yi, muka je muka sayar da shi.
Wa aka siyarwa?
Gashi can.
Ya sunansa?
Sunan shi Suya.
Ka kai masa babura sun kai nawa?
Gaskiya wannan shine kaiwa ta wanda muka yi dai, ban taɓa yi ba dai.
Wa ya haɗa ka da shi?
Wancan ɗin ne dai, tare muka je da shi dai muka aka kai.
Shi wa kenan?
Shi abokin.
Bai da suna abokin naka?
Kabiru.
Kabiru, kana ina? Matso. To kun kai shekara nawa kuna satar baburan mutane?
Gaskiya ban mu shekara ba, wannan ban ma taɓa yi ba gaskiya har ga Allah. Tsakanina da Allah, sakamakon wannan shine na farko.
Me sana'anka?
Sana'ata shine ina zuwa aikin kamfani.
To matakin ilimin ka na addini da na boko?
Eh, matakin ilimi na shine na yi abin nan sauka, sannan kuma na yi abin nan, na yi iyaka a SS3 na ɗaya.
Ka gama SS3?
A.
To yanzu kai yanzu a ilimin da kace ka yi, menene hukuncin wanda ya abin da kai?
Gaskiya hukuncinsa shine dama ba daidai ba ne ba.
Ban gane ba daidai ba, me hukuncin wanda ya
A kama shi.
Ai masa me?
A kama shi a kai shi gidan gyaran hali.
A addini fa?
Eh, a addini a yanke mai hannu.
Ka shirya yanzu ka rasa hannunka kenan?
Eh yallaɓai, tun da ai laifi na aikata kuma ba daidai.
Yanzu wace shari'a kake so a yanke maka? Kana so a kai ka inda za a yanke maka hannu ko kuma kana so a gabatar da kai a gaban majistri?
Eh yallaɓai, ni duk dai yanda doka ta tanada dai shine, amma ina neman sassauci dai bisa dai ban taɓa yi ba, kuma in Allah da wannan.
Waye ya ce maka baka taɓa yi ba? Ga wancan abokin naka ai shi ya faɗi cewa ya sha yi.
Eh, ai ta iya yiwuwa ka haɗu da wani kuma shi.
Waye koya maka sata?
Gaskiya dai ba wanda ya koya min sata, kuma baya nan ma ya rasu.
Shi ya aka yi da abokin naka, ya aka yi kuka haɗu?
Eh, shi da muna guri ɗaya ne da shi tare. Don asali ma dai friend ɗina ne ma na makarantar Islamiyya dai lokacin. A nan muka haɗu da shi.
Akwai wata nadama da kake na wannan abu?
Gaskiya ina babban ladama sosai. Sakamakon wannan abin da ne ba daidai ba ne ba, kuma ina ga yi wa abokanai na haka shawara masu sha'awa ma kan ma abin ya bashi sha'awa, balantana ma su fara, saboda ba abu ne mai kyau ba.
Ina mahaifinka?
Yana raye.
Sana'a me yake?
Eh, sana'a yake, yana zuwa tafiye-tafiye ne haka.
Ya san da wannan halin da kake yi?
Gaskiya bai sani ba.
Yanzu ya san an kama ka?
Gaskiya.
Na'am?
A'a.
Me yasa ba gaya masa ba?
Eh, ai baya gari ne shi yasa.
Allah ya kiyaye. Me sunanka?
Kabiru Kabiru Musa.
Shekarunka nawa?
22.
A wani unguwa kake da zama?
A Rijiyar Lemo.
Me da me kake sha na kayan maye?
Bana shan komai.
Haba.
Allah.
To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kamo ka?
Babur na sata.
Babura guda nawa?
Guda biyu.
To ba mu labarin yadda kai satar, a ina ka je ka ɗauko, ba mu labari tiriyan tiriyan.
A can wajen Sabon Titi ne. A nan muka je wata unguwa da daddare. Da muka je sai na haura wani gida na ga sakata ce, sai muka buɗe ni da abokin aikina, sai muka ɗauko.
Ina abokin aikin naka?
Gashi nan.
Ya sunanka? Ya sunansa?
Muhammad Abdullahi.
Shi a wani unguwa yake?
A Ƙofar Waika.
To ina jinka, sai aka yi daga nan.
Yawwa, da muka ɗauko shi sai aka karye kan babur ɗin. Sai muka tsinke wayar, sai muka tada shi muka tafi.
Bayan shi fa?
Sai a nan dai can ƙasa ne sosai, shi kuma ƙasan unguwar da muka je, sai muka ƙara komawa, shi ma aka ɗauko wani.
A ina aka ɗauko?
Shi can gaba da inda muka ɗauko wannan na farkon.
A cikin gida?
A ƙofar gida ne ma wannan muka.
Aka ajiye shi kamar ƙarfe nawa lokacin?
Na farkon dai ƙarfe 1:30 za ta yi na dare. Shi kuma na biyun irin 11 daren nan ne haka.
A me kuke zuwa?
A babur muke hawa normal napep. In muka hau napep in ya kai mu unguwar sai mu shiga mu fara dudduba abin da za mu duba.
Kun kai shekara nawa kuna irin wannan?
Wallahi ko shekara ɗaya ban yi ba.
To a taƙaice wani unguwanni da wani unguwanni kuke zuwa?
Ni dai wannan shine yi na na uku gaskiya.
Eh, na bayan wace unguwa da wace unguwa aka shiga?
Unguwar da muka je na bayan shine a bypass ne can ƙasa. Bypass ɗin Ɗorayi. A nan muka je.
To dama kuna da gidan da za ku je ko sai kun fita kuke duba gidan?
A'a, sai mun fita yawon muke gani.
Wane irin gidan kuke shiga?
Duk dubawa dai muke yi, kowanne ne dai wanda muka gani ba zai gagare mu ba sai mu shiga.
To da me da me kuke sata in kun shiga?
Babur kawai shine nan ke ɗauka.
Wani makami kuke ɗauka in za ku je?
Ba ma fita da makami.
An taɓa kama ku?
Gaskiya wannan shine kamuna na farko.
Da aka yi maka.
Eh.
Ina mahaifinka?
Mahaifina yana gida.
Ina mahaifiyarka?
Tana gida ita ma.
Sana'ar me kake yi kai?
Gaskiya wannan ne shine sana'ata.
Eh, satar?
Eh, ita ce gaskiya, bana wata sana'a.
Sai sata?
Eh.
Babanka ya san kana yi?
Bai sani ba.
To a ina ka koyi wannan satar?
Wani abokina shine ya koya mun.
Ya aka yi koya maka, ta ya ya ja ka?
Sunan shi Bello. Haka dai muna mu'amala da shi a unguwar mu yake. To daga haka kawai ranar ne ya ce mun, ganin shi ne dai haka yana kashe-kashen kuɗi, sai nake mai magana da Allah in wani business yake yi haka ina son ya haɗa ni ma haka. So sai ya ce min ranar nan kawai in zo mu fita. Da muka fita sai muka je muka samo babur da shi guda ɗaya. To shine bayan mun samo babur ɗin, wajen bani kuɗin an sai da babur ɗin dai na ga ya zalunce ni. To na ga abubuwan da ya yi shine kawai ni ma bayan ɗan ɗan lokaci kuɗin guri na sun ƙare, sai muka fita da shi wannan Muhammad Abdullahi. Sai muka je muka samo guda ɗaya da shi. Bayan mun samo ɗayan da shi an siyar.
Ya aka yi da kuɗin?
Yawwa, bayan an ba mu kuɗin mu sai muka raba ni da shi. Sai kuma Bello ya kira ni a waya akan za mu ƙara zuwa.
Me kai da kuɗinka?
Kashe su ne.
Me da me kake siya, da ina da ina kuma ake zuwa?
Ina dai siyan sutura haka da kuɗina, kuma ina siyan abinci haka wanda
Harkar zuwa yawo fa, misali Sabon Gari da dai sauransu.
Ba na zuwa Sabon Gari gaskiya, ban ma san ko ina a nan ba.
Wa kake kai mashin ɗin?
Suya.
Suya ya sunansa na gaskiya?
Wallahi ban san sunan shi na Gashi nan.
Yana ina? Suya. A ina ke, ina wani wuri ake kai masa? Zuwa ake yake karɓa ko kai masa ake?
Wajen asibitin Aminu Kano muke zuwa.
Sai ku haɗu da shi a can?
Eh.
A ina gurin sai da mashin ɗin sai yake?
Ba sai da mashin yake yi a kasuwa ba.
Shi kawai a hannun ku yake karɓa?
Eh.
Shi wa kenan?
Shi Suya.
Me sunansa na gaskiya?
Ban san sunan shi na gaskiya ba.
Wa ya haɗa ka da shi?
Shi dalilin Bello muka haɗu da shi.
A wace unguwa Suya yake?
Ban san unguwarsu ba gaskiya.
To shi ma ai za mu ji daga wurin shi.